أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كسنا بالمختار من كل المختار وكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل نبي ورسول بلا تردد وبلا وسواس، وعلى آله وصحابته القادات والأكياس. وبعد، أول واجب لنا تصحيح إيماننا بالله الذي له ملك السماوات والأرض، الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا. تعالى الله عن ذلك علوا كبيرا. وهو وحده الإله في السماء والإله في الأرض، هو المعطي المانع المعز المذل الخافض الرافع الحي القيوم القادر المريد المتفرد بالقدم والبقاء والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، القريب أقرب إلى كلنا من حبل الوريد، فعال لما يريد، لم يحوه زمان ولا مكان، لم يحوه زمان ولا مكان، وهو محيط بكل شيء، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. القائل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدوني. فإن الإيمان قول باللسان وتصديق بالجنان وعمل بالأركان، يزيد وينقص. ومن علامات الإيمان أن تحب لأخيك كما تحب لنفسك، وحب في الله وبغض في الله، ومن أحب الله حقا أحب عبده وحبيبه. فماذا على وجه الأرض أحق بطول السجن من اللسان؟ To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa, to annasa nan wato alce ta wato jinsin, wato ta jinsi, ma'ana jumla a ƙasar mutane. An yi tagalibin waɗanda suka zan ahalul shirki, wato ya kawo kuma da waɗanda suka wurin sashin gafilan mutane. Amma an hitar da wato masana kamar ana annabawa da irin auliya da dukkan arifai an hidda sunan. To idza idan dai rahmatan nan wa idza idan dai alluru wahala massan nasa ya shahi mutane, ya kawo kufara Makka wa gairuhum min al-afaq. To ana kawo lafazin Makka ne da cikin irin wannan tafsiri da irin kamar cikin Jalalaini, cikin Suyudi, saboda Makka ita ce harkwatar duniya. In an faɗi Makka kamar an faɗi wato jimlatar duniya duk gaba ɗaya. Don ba a cewa shi Qur'ani ya yi ihtisasi wa ƙayyidi ne ga bakin mutanen Makka ɗai aka aiko shi, wato ya ka bai ihada ba. To idan wahala ta sami wato annasa, to jumlar mutane, mana a kasarun nasi, mahi yawan mutane, shine an su ihalan mummunan hali ya ya same su. Minal ju shine yunwa ya zan ya same su, wal da fari ya zan ya same su, warmaran da rashin lafiya ya zan ya same su, wa gairu zalika da wani wannan, da awo rabbuhum. To dukkan mushrikuna da dukkan fusaqul muslimina sai ka gan suna roƙon ubangijinsu. Idan suna roƙon ubangijin nasu, hala kaunuhum munibina, suna mayar da lamarinsu ilaihi zuwa ga Allah, an da a wata gairihi, gabarin kiran wani Allah, li'ilmihim, saboda sanin su, la manja, ba inda matsira take, wato ya kame Inda gairihi, gun wani Allah. Kamar ina misali abin da wannan wuri yake ishara da shi, duk kafurai da dukkan jama'a musulmai ba tare da Allah suke ba, suna tare wato ya kada a garalo ɗinsu. Kamar a ce an hau jirgin sama, sai jirgin sama ya samu matsala, yana tangaɗi, wato ana inna lillahi inna ilaihi, zai faɗo. To duk da cikin jirgin sama ɗin nan sai a koma iyaka zuwa ga Allah. Duk wasu abu da suka riƙa iyaka irin na shirka da wani asbabu da komai da komai, sun san ba mahita ga wannan abin, sai su kama kiran Allah da gaske. In jirgin ruwa aka hau, aka samu matsala ga cikin jirgin ruwa, aka ji zai kihe, da kahuran da musulmai duk wannan lokacin Allah kawai zaka ji ana kira. Don sun san wato iyaka ba inda mahita take, ba kuma wanda zai hidda su in ba Allah ba. In kama a ce an hau mota, hawan mota nan da aka sai ta samu tangarɗa, kafin wato ta kai ƙarshen lamarin da, to duk za ka ji aka an tattare an koma ga Allah, ba a kira kowa in ba Allah nan ba. Saboda an san ba mahita, ba mai tsira ta wani in ba Allah ba. Kai ala kulli halin, kowane irin abu dai in ya tajallin shi ya zo ya zama to na halaka ne za ka ji. Kamar ana cikin tahiya ana nan sai aka ce to ga ɓarayi can. Ana cewa ga ɓarayi na duk gaba ɗaya koma da za a yi ga Allah, za a koma kan gaskiya. Domin li ilmihim, saboda sanin su wato ya ka la manja wala kalasa, ba mafita, min inda gairihi, nan gun wani Allah, illa minhu. To za ka ji suna ta yin haka. Wannan aya tana ishara ne akan haka, da irin wanda ga waɗanda yake ala kullu halin ba tare suke da Allah ba, sai in wata matsala. To ana nan sai kawo summa don jinkiri, saboda a raba waccan jimla da wannan jimla iyaka wato iyaka da lokaci mai tsawo. Za a zaƙahum rahmatan, idan Allah ya ɗanɗana musu rahama ko wadda ta zo minhu daga Allah, wanda ba inda za ta zo sababu bayyanta. Ya ce bil madari, kamar da ruwa, wannan ba da tsire-tsire iyaka daban-daban, wasu ha da lahiya, wannan mutu da ni'ima. Za yayin nan fariqun jama'a minhum ga cikin su yushrikuna bi rabbihim, sai kaga wato yaka suna tare ta ga ubangijinsu. Sai kaji suna cewa abu kaza ka ai abu kaza ya abin, ko wannan damuna ta yi ruwa, ko wannan tauraro ya ruwa, ko wannan abu ya abin, wannan damuna ta yi kaza ta kuma bakin gaskiyarsu suke, ba su faɗi kan kamala ba. Ya zan harshen ke magana a can zuciyarsu wato ya kame ba ga zuciyarsu mai ba harshen suka tabbatar ba abin suka tabbatar ma wannan tasiri ba, Allah suka tabbatar ma tasiri a ba haka ba. Wai gaskiyan tasu kenan duk abin da suke jingina waɗannan tasiratu. To shi nan ne ya kame Allah bai yarda da shi ba. Duk abu wato wanda za ka jingina shi, ka jingina shi ga Allah. Ga ganin ka wai kai da kake ganin ka ce wannan mai kyau ne ko ba mai kyau ba ne, jingina shi ga Allah shine mafitarka. Hankali ne ya nuna ma wai wannan iyaka ba mai kyau ba ne, Allah bai cancanci ka jingina mashi ba. A'a, Allah ga kamala ne, duk komi shi za a jingina mashi. To sun yi haka ne li yakfuru, dun su kafurce, bima da abin nan da atainahum, musu Allah muka zan mun ba su, min siha, shine na lahiya wanda muka ba su, wal mal, da dukiya wanda muka ba su, wa ginan, da mulki da muka ba su, wal mulk, da mulki wanda muka ba su, don su kafirce mu iyaka Allah. Kafircewa ga Allah nan kufurin ni'imata ake nihi, ba wai don su ki godiya ga Allah. Sai su kama jingina wannan abin daga wani muhalli, ba su ganin abin daga Allah yake. Urida bihi at-tahdid. To ana nihin wannan iyaka ba da tsoro ko kace kace, kamar Allah ya ce haka, wato masu yin din haka. To fatamatta'u, ku ji daɗi wato ya kame fi hayatukum duniya, a cikin rayuwarku ta duniya, bishirkikum, tare da shirkar taku wanda kuke yi. Duk abubuwa waɗanda yake ba ku sun jingina su ga muhallinsu, sai kuna jingina su ba ga muhallinsu ba. Fa sawfa ta'lamu, da sannu wato za ku yi sani, aqibata, ƙarshen tamattu'ukum, jin daɗin naku, da sannu wato ya kaza ku sani. Wa fa sawfa ta'lamu, da sannu wato ya kaza ku sani, jaza'a amarukum, sakamakon ayyukan nan naku wanda ya zo almuwafaqatu bi ɗabi'atukum, muwafaqa da ɗabi'arku.
Wattiba ahwa'ikum, da kuma biye-biyen son rayukanku, to da sannu wato iyaka za ku sani.
أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون.
To am wato ba haka ba, wai tana da ma'anar bal, kamar ka ce bal wato ba wace magana. Shin su da suke waɗannan jingina abubuwa ba su jingina mu, ba su jingina wannan abubuwan da gare mu su Allah? To shine Allah ya ce to ba waccan dai magana. Shin anzalna alaihim sultanan, mu kan musu Allah muka sauka musu iyaka da hujja ta yin wannan iyaka abubuwan da suke yi? Wa huwa shi ko wannan hujjar da muka sauka musu, kamar a ce Allah ya sauka musu da littafi. Shi hujjar nan da Allah ya sauka musu, ya takallamu yana magana takallumar dilala, magana wadda ta shirya dawwa iyaka ala shirkihim zuwa ga shirkar tasu. Shin an yi haka? In an yi haka wato sai su zan kai, domin bisa izini suke yin abin, kuma babu wato iyaka halaka bisa abin da suke. Ko abin ne suna yin shi wato iyaka bisa ga hawa, suna yin abin bisa ga nafsu. To wannan iyaka mai Qur'ani mutaliki ne, gakka zo ka ce wai ka jin ɗauke lafazin ka jingina shi ba ga kanka ba. Kai ma ka dibo ka gani irin abubuwan da kake jinginawa kana ɗauke shi ba ka jingina ma Allah shi. Shine oho ya takallamu, shi ko yana magana takallumar dilala bima kanu bihi yushrikunahu fi uluhiyatihi aw fi rububiyyatihi aw fi halaratihi, ga irin abin da suka zama yushrikuna suna taraitawa bihi da shi Allah. Wato ya kame kamar a ce fi da'ir ikhlasihi, ko ya ka a cikin da'ira ta wato ya kame imtisalil mamurati, ko fi da'irati uluhiyati. To abin da Allah yake so, in kana ami kana jahili da'irar ikhlasi kike, to duk abin da za kai nesa kake ga Allah. Idan kana son ka zan ka kusanta ga Allah har ka haɗu ga Allah kana aminka, duk abin da za ka aikata cikin zuciyarka ka nuhi Allah. To da ka nuhe shi ka sadu da shi, da ya zan shi ko baka nuhe shi ba cikin zuciyarka, to ko ka nisance shi. Wata rana Annabi Musa shi da kai ne ya tambayi Allah ce wai Allah ina son in sadu da kai, shin ina kake ne kuma in je inda zan sadu da kai? Ya ce ya kai Musa, idza qasatta ilayya faqad wasalta ilayya, in kai nuhi zuwa gare ni wato fi kalbika a cikin zuciyarka hakika ka sadu da ni. Da ya zan ba ni kai nuhi ba cikin zuciyarka ya ka to ka rabu da ni, ko sa'an nan sai ƙara nisan ta kai. To duk da irin ikhlasi kowane musulmi ne in yana so wato ya kai sadu da Allah, duk abin da za shi yi shi ya kai nufi Allah. To amma akwai hanya wadda ta zama wato ya kawo wadda ta martaba ta farko. Duk abin da za ka aikata gada ka aikata shi sai dai ka aikata shi bisa kan umarni. Wannan mahallin nan da kaga an kawo am anzalna alaihim sultan, ma'ana hujjatan, mahalli ne wanda ya kawo farkon kiran shehu da ya kama kiran mutane da wannan ya kama mahalli ya kama kiran mutane. Duk inda aka je shehu yana kiran mutane yana cewa duk abin da za ku aikata kada ku sake ku aikata shi sai kun samu inda Allah ya umarni, ko sai in kun samu inda annabi ya umarni sannan ku aikata. In sallah ne za ku tsaye da sai ka ɗabbaka rayuwarka inda Allah yake cewa wa aqimus sala. To wannan umarnin kake bi, to sa'an nan zan kana bin. Haka nan ko wato ya kawo misali, in zakka za ka ba sai ka ba ɗabbaka rayuwarka ka ce wa atu zakka. In ma hajji za ka je ba wai haka kawai za ka je ba iyaka walillahi ala nasu hijjul baiti liman istada ilayhi sabil, sai ka ɗabbaka wannan min. In ma azumi da iyaka za ka yi sai ka ɗabbaka rayuwarku wani shahida minkum shara fal yasum.
Duk abin wato ya kada za ka yi kai ko menene in za ka aikata, sai ka samu umarnin shi a cikin Qur'ani ko a cikin, to shine imtisalul awamir da ba da ba iyaka masa da kai nisa ya mu kira mutane zuwa ga ikhlasi. To a kwantar da hankali a wannan wurin abin da yake ne ashe annal wato a'malul ibadi idza kanat maqrunatin bi hujjatin al-munazzala, in ta zan abin gwamawa ne bi hujjatin da hujja al-munazzala abin sabkawa, to nan aikin nashi to fa yakunu hujjatin lahu, wannan aiki yana zama hujja lahu gare shi. Sai ka ji ya kama su cewa Allah sa zan hujja lana gare mu ga zan hujja alaina. Duk abin da mutum zai aika idan ya zama ta aikata wannan abin da zai aikata lalle bisa umarni ne, to lalle fa yakunu hujjatun lahu. Kaga da'ira farko kenan. Amma wa idza kanat, idan wannan abin da zai aikata sai ta zama wato ala nata'ijil hawa, ala nata'ijil hawa nafsi alkabisa, wadda ta zan nafsu din wadda ta zan mai muni, to shi ko fa yakunu hujjatan alaiha. Duk wannan rai ya kana zama hujjatan alaiha, zai zan hujja alaiha. In kaji an ce a in baki hi halaka, in kaji an ce lahu wato rahama. To shi da sa ashe annal a'mal wato lil ibad ala kulli halin min al halat, su ayyukan nan idza kanat maqruratin iyaka bil hujjati al munazzala, to takunu hujjatun lahu. To wannan lokaci aka haka yake me yake ashe idza wato ya kamin idza azama al insanu kullu ma ya'malu la ya'maluhu illa bima umira bihi fa huwa mahfuzun inda Allah haqqan. To ka san abin da ake nihi a nan? To amr ɗabi'ata hawa wa amalul hujjati hudan. Aiki abin da ake jira na hujjatu, duk abin da kaji Qur'ani ya ce kaza, to amrul hujja kenan, to hudan ne. Abin da ake ce ma amrul hawa, shi ko amrul hawa to amrul dabbi wa amrul dabbi hawan, duk aiki na ɗabi'a iyaka son rai ne. To shi ne shehu yake ce aka je ranar lahira kaf ba dole ba ne iyaka yanzu duk musulmi a sa su aljanna, saboda wato iyaka suna yin addinin ne bisa al'adu. Mun ishe uwayenmu wato iyaka mun ma haka muke, amma a koma a yi shi don Allah, sai ce to ku koma ku zan kai don Allah don a fito wancan. Yana buga misali yana cewa daidai ne da musulmin nan wurin da musulmin Anambra, babu wato wanda ya wani da kahurin Anambra. Kahurin Anambra ya tashi yana shirka ne saboda ya ishe uwayenshi haka suke. Duk musulman nan na yanzu sun tashi suna addini saboda sun ishe abin da uwayensu suke. Ba a zo an ɗabbaka abin ba, ko dai kan imtisalul mamuratu ko a ɗabbaka abin kan wato ikilasi. To nan shine Allah tabaraka wa ta'ala yake mi ya ce bi ma kanu, da irin abin nan da suka zama wato ya kame kaji ya ce ilaihi ko kaji ya ce lahu, duk baka ya ce yushrikuna bihi wa yushrikunahu, suna shirka da shi Allah bihi da wannan abin. Ma'anan suna yin shirka in ga gehen da'ira wato amawa ne, duk abin da suke ba don Allah suke ba. Kaga to ya koma shirkul agraru, ba Allah suke fuskanta ba, sun fuskanci maqasid ɗinsu koko agradu ɗinsu koko al'adar ƙasar da suka ishe wato ya ka amal wato ya ka ɗabi'a to la khaira fihi, amalul adati ko ɗabbi la khaira fihi, ko a'a yushriku duk wato ya kame. Ma'ana in ka samu fatihi na farko wanda yake can cikin asa, kakka sake ka ga wani abu ba daga cikin uluhiyya ba. Ganin wannan abin baka jingina shi ba, to ya ka baka ɗauke shi shine shi a shirkaka. To haka zaka je, haka zaka je kowace ya kame wato ya ka da'ira nan cikin da zaka tsaya ka jingina komai ka ɗauki shi ne ɗaukar shi, wato ba shi ba ne ka ɗauki wani abu ya kai shi ne mai haddakri la. Wato aka ce shehu ya karɓa da kai ne kamar ya karɓa ce to ai wato ya ka jawabi ya kai na nan Allah ya ɓoye jawabin, to shine sai hito jawabin da Allah ce shin wai yana tamba shin am amzana am koko dai anzalna mun saukar da sultanin hujja alaihi gare su? Yace la, Ba a saukar da hujja ba gare su. Haka dai kawai iyaka mai suke wannan abu, ba hujja ba komi. Suna yin aikin ne, musulmi ne suna yin aiki ne ala amalu ɗabi'atu ko ala wato amalu ɗabi. In kuma kafirai ne, iyaka kafirci suke. Ni ne ko?
Na'am.
To, iza azaqanan nasa, Allah tabaraka wa ta'ala na ke cewa idan muka ɗanɗana ma annasu, jimlan mutane. Wannan al ɗin ba ta ahadiyya ba ce a ce ya abin nan, saboda al ɗin tana shigar da musulmai, tana shigar da kahurai, tana shigar da me. Ba inda ake tagalibi ba ce nan annasa ya zo ne iyaka magana mu'mini kaɗai ake, ko a ce iyaka nan magana kahurai ake, jimlan mutane. To daga ciki wato iyaka sai a samu wato kuma akwai rinjayar da aka samu. Mafi yawa ga abin da aka huɗu suke aikata haka. To sai aka rinjayar da mafi yawan akan 'yan aƙallin. Idan muka ɗanɗana ma mutane rahamatan, wato iyaka rahama. Min sihatil badani, shine lahiyar jiki. Wal afiya, da zama lahiya, to iyaka babu tashin hankali. Wato kuma wala fitina, wala fitinatu, babu fitina. Abin da ake ce fitinatu, faɗan musulmi da musulmi, shi ake ce mai iyaka fitinatu. Kamar yanzu iyaka alal misali, irin abin da ke gudana yanzu, duk ana iya ce shi iyaka fitinatu ne. Domin abin ba tsakanin kafurai ba ne da kafurai, yasu yasu musulmai ne. Misali. To duk irin waɗannan fitinatu ne muka kwantar da ba irin waɗannan abubuwa. To wan ni'imatu, kuma da ni'ima muka ɗanɗana musu, wato iyaka ni'ima. To yalla ni'iman nan bil madar wan nabat wal his, da duk yabanya, hantsoci suka shiga nono, wato iyaka ya wadata, ɗiyan dabbobi suka yi kowane iri, don Allah na magana da kowane jinsi. Farihu, sun yi farin ciki, biha, da ita. Wato sai aka kawo shi khilaful muqtada. Makiya Allah sai ya ce iyaka yafrahu, sai kaga suna ta farin ciki. To ai wannan ni'ima Allah na ta saukar da ita har yanzu Allah bai gama ba, har nan zuwa gaba. To an ce iyaka har sun yi farin ciki, an fasarta shi da malam. Wai duk tabbacin abin ko da nan zuwa gaba, na gaba da sun zo haka dai za su yi. Sun yi farin ciki biha, da su waɗannan ni'imomin, jam'i ne na ashiya'u. To faraha badarin, ɓanna abin sai suka yi farin ciki, farin ciki na ɓanna, wa asharin, wato da yankan taƙama da alfahari da ujubu. Duk wannan farin ciki suka yi. Mutum yana roho, yana wani yankan taƙama, shi wata tsiya ne shi ne, to wannan farin ciki ne. La hamdan, ba wai farin ciki ba na godiya Allah, wala shukuran, ba farin ciki ba na farin ciki na abin nan na shukuru. Da Allah duk ni'imar da ya ni'imta bawa ne daga gare ta, idan ya yi farin ciki, farin ciki na hamdan, to wannan mai kyau ne. Allah zai dawwamar mai da wannan samun, kuma Allah zai riƙe mai. Wa shukuran, kuma wato ya yi hamdan amman na shukuru. Abin da ake ce ma shukuru, saboda jin daɗi irin abin da Allah ya ni'imta ka da shi, sai ka zo kai wasu nafilfili, ko kuma ka zo ka sauƙi Ƙur'ani, ko ka zo dukkan ni'imar da ya ma, ko ka ɗauko wani abu kai kyauta da shi saboda ni'imar da me. To lallai wannan godiyar da kai iyaka lallai za ta zama wato iyaka sharkan laka tasidul malu akaru, wadda za ta horoto dukiya zuwa gare ka, au ta kuna watadan laka tarbatu ma laka an talafi, za ta zama wato iyaka haka gare ka, za ta zama ɗayan abu guda uku, to sai ya zama baɗaran. To duk mutumin da ka gane shi yana bankar takama, ko ko ka gane shi yana alfahari, ko ko gane shi yana girman kai, idan malami ne iyaka sa sanda ka share shi. Idan ya faɗi, wato iyaka alal misali ya suma, to in ya taso ya ce wane ne ya zalunce ni, ce a ni ba zalunta ka ne ba, taimakon ka ne. Don ka koma maƙiyin Allah, ka koma maƙiyin annabin Allah. Duk wato iyaka ka saki hanyar bayan Allah. Duk cikakken bawan Allah in aka gane shi saboda Allah, ina za a ga daidai zarra a ga wato iyaka me, wato tajallin ujubu ko fakaru ko kibiru. Wani abu waɗannan iyaka irin ma'asi, waɗanda yake su suna daga cikin kaba'ir ma, ba ko suna cikin saga'ir ba. Ce taimakon ka ne. Don ka bar wannan iyaka shaiɗancin, don ba shi a cikin Ƙur'ani. Duk irin waɗannan ɗabi'o'in ba su cikin Ƙur'ani.
To, wa in tusibhum sayyi'atun, idan ka wato ya ka su'u halan min shiddatin, shine tsanani, wa liƙin da kunci ya same su, wa maralan da kuma rashin lafiya ya same su, bima da abin da aidihim hannayensu qaddamat ta gabatar da shi, wato min al-ma'siyati na sabon Allah. Duk sabon Allah shi ke sa irin waɗannan abin su samu. Wa zulumi wato ya ka saboda zalunci wato ya ka da su kai abin ya same su wato ya ka dumi za hum yaqnutun, yayin nan ko sai kaga suna yanke ƙauna, alhali yanke ƙauna ko haramun ne. Biha ya isuna suna yanke ƙauna min rahmatullah, daga samun jin kan Allah ya kai nan zuwa gaba, ko daga samun rahama Allah.
أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
To shin wai waɗanda suka zan wani abubuwa na sa wato ya kame yana samun su na irin wato ya kame jarabawa daga Allah na ibtila'an minhu da ya zan ya same su kuma daga Allah, kuma wannan abin ya same su duk musabbabin sabon Allah da suke. Shin awalam yarau, shin su ba su sani ba ne annallaha Allah yabsutu rizqa, wai Allah yana faɗa faɗa yake nan Allah ga duk yadda ɓannarka ta kai irin sabon Allah ka ta kai, in dai kai musulmi ne to kana nan musuluncin ka, sabon Allah ka bai raba ka da Allah, kana nan musulmin ka, sai dai musulmi kake mai sabo. An biɗi ka bari, in kuma baka bari ba an biɗi ka lazumtu tuba. Zifin nafsa in islahu nafsun ta'akkaza, ka lazumtan wato nafsu ɗinka da tuba, in gyara nafsun ta zanta ta kai kai ka gyara ta sai me to sai ka lazumci tuba. To su da suke yanke ƙauna saboda kuma wato ya ka shu'umucin wato ya ka ma'asi wanda ya to ga hannunsa ya same su, sun ba su san Allah ba, ya basu da rizqa liman ya sha, yana shimfida arziki, yana yalwanta arziki liman ya sha ga wannan da ya so, liman yara salahu wato fi zalika, ga wanda yake ganin wato gyaruwar shi sai dai a cikin wato a shi mai arziki, to sai Allah ya ka shi mai arziki. To ba su gani, to shi bai lahin da Allah ya mishi haka wato sannan imtihanan kan jarabawa to ya ka dogare shi Allah ya gani arzikin nan da muka bashi, shin arzikin nan zai gudanar da shi akan inda muka umarni a gudanar da arzikin, ko ba mu zai bi ba da wannan arzikin, shi ɗin zai bi da nafsu ɗin shi da hawa zai bi da wannan arzikin, don shi ne sa aka ce imtihanan. Wa ya ƙadiru, shin ba su gani Allah yana kuntata arzuka arziki liman ya sha ga wannan da ya zo wato ibtila Allahu kan wato ya ka jarraba ya ka gare shi, ba su ziwa su gani. Amma wato ya ka da sharaɗi shi wannan da ya zan wato ya ka aka ga wannan da wato ya ka shi ko ya ka shi ne huwa salahun lahu, shi ne wato ya ka salaha gare shi, sai Allah kuntata gare shi. La'annar rizq la'annar wato faqara, don shi talauci huwa ma yaliqu bihi, shi ne ke dacewa da shi wato ya ka da zalika ibtalahu Allah bihi, da an wadata shi ya ka da wadata da sai ka huta. To ba su ganin wannan? To Allah yana faɗa ne ga yanki ya ka wato ya ka ƙauna. To ba su gani ashe abin da wannan aya take ne, abin da wato ya ka ishara da take ne, wato idan kullu ma yasu'uka, duk abin da ke bakanta maka rai, ya kunu zawaluhu minhu, gusar da wannan abin yana zama da gare shi. Wa kullu ma yasurruka yakunu wujuduhu minhu, samuwar shi yana zama ya gare shi. To ahaqqu an yuttaba, wannan duk shine mai cancanta abin shi wanda aka ce ya ka duk abin da zai bakanta maka ciki kowane irin abu ne, to wannan abin in ya same shi wato ya ka wato wa yakunu zawaluhu min, shine Allah. To kuma kullu ma yasurruka, duk abin da ke gyara ma rai kowane irin abu ne gaba ɗai, to wa yakunu wujuduhu min, samuwa ta yana zama iyaka da gare shi.
To ashe idan ka saki Allah ka ba Allah iyaka, kai ne mahi taɓewar taɓaɓɓu. Daga nan wato iyaka duniya kai ne mahi rashin arzikin wato iyaka waɗanda ba su da arziki. Ala kulli halin min alhalat. Domin ka je ka kama iyaka ƙarya, ka kama duk wani abin da ake gani wato iyaka misali wato dodon bango ne. Shi nan wannan aya take mi take nan. To inna fi zalika, lalle wato iyaka a cikin wancan da yake arranta wanda ya so wato iyaka misali in arzikin ya zan shi a kyautatuwa gare shi, da wanda kuma Allah yake kuntata gare shi, wanda talautawa sai ya zan shi ne iyaka ma ya liƙu bihi, shi ne abin da ya zan yake dacewa to iyaka da shi. Sannan da wanda wato iyaka mai kullu ma ya uka, duk abin da ke bakanta maka ciki, wa yakunu zawaluhu min, da kuma wato kullu ma yasurruka wa yakunu wujuduhu min. To wannan la'ayatan akwai ayoyi liqaumin ga mutane yu'minuna wato iyaka da suke gazganta ta iyaka me da suke gazgantawa likamali qudratihi, ga kamalan qudrar shi wa wuhdaniyatihi da kuma wuhdatai.
فآت ذا القرب حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون.
To Allah yana umarni zuwa ga duk harku gaba ɗaya. Fa'ati yana cewa kai abokin magana fa'ati ne. To sai zan wato ya kai ya zan an yi umarni. Majzumi ne da shahi yaƙi. Aka bi kisra don ta nuna ma yayi aka share. Kai ayyuhal muhadab, ya kai wanda ake magana da kai kowaye, in kai ɗaya ne, in kuma ne kowaye, duk ma duniya gaba ɗaya. Ku faruhum wa mu'minuhum, Allah ke magana da kuwa. Ku ba za qurba ma'abucin zumuntaka haƙƙuhu, haƙƙi ne ku ba shi. Ka duk wanda ma'abucin zumuntaka ta ku iyaka almisal ku ki ba shi haƙƙinsa. To wal qarabata ala qismaini, qaraba ta tabbata akan rabo guda biyu, diniyin wa nasabiyin. Akwai qaraba ta addini, akwai qaraba to iyaka ta nasaba. Wa qarabatu wato addiniya, qaraba ta diniya wato ba da haƙƙi ga ɗan uwanka to iyaka ukhuwatu dini, muwasatuhu wato fi kulli shay'in min al-ashya. Sannan wa muwalatu amrihi, da shiga cikin al'amarin shi da baƙin cikin shi da farin cikin shi. To wannan shine ya kame wato ya kama shi haƙƙi. To wannan sai kun tsare iyaka akan haka. Wa irlihi, wai ma'ana wa hibzu irlihi wa malihi, da tsare mutunci ne. Gakka zo wato ya ka misali in yana gabanka da ba shi gabanka duk ɗai ne, gakka zo ka zarge shi, kakka wulaƙanta da shi, kakka hawan da shi, kakka haƙar da shi, kakka yi komi da shi. Ya zan wato duk wani motsi da za ka yi ka taɓa rayuwa ta yi kai ta gairu kakka yi da yana nan da ba nan ya kame wato su ita wato uhutu diniya. Wa muwasatuhu, da kuma wato ya ka taimako da shi, amma alaƙar akatika abusa gwargwadon ikonka wato ala kulli halin. Shi ma wannan ya kan misali duk haƙƙi ne mai na nashi, da shiga baƙin ciki ne da shiga farin cikin shi. To sannan sai uhuwa ta nasaba, shi ne kaji ya ce minal barri minal mubarrati. Duk wannan alɗin wannan ta iyaka ta jinsi ce ta shiga mana duk alheri gaba ɗaya, alheri yake gudu nan. Warware shi ka mai da shi jam'i ka ce minal mubarrati, ya ce na dukkan alherai. To ka taimake shi. Wasu ta sannan da sadar da zumuntaka iyaka komin nisa komin abin nan wato iyaka kakka zo ka yanke wannan iyaka a zan kai me. To kana kiyaye haka. Sai ya ce wani miskina, sannan kuma wato ku kiyaye haƙƙin miskini. Wanda ake ce miskini wanda ke da abincin yanzu bai da na gobe ga Shafi'iya. Malikiya wato miskini shine wanda ke da abinci yanzu bai da na anjima.
Su kau Shafi'iyya fakiri kenan, miskini shine allazi wato ya ka malaka shay'an walakin la kafihi. To amma sai mu koma ya kama tsaya ga mazhabin, shine wanda yake mallaka abinci yanzu bai da nan mai. To sai ya kawo muka almusafiru, shi matahi, shi ma ku zanka taimakon su, sannan ku kiyaye haƙƙin mataimaki. Billi ya fata to da karɓar baƙuncin shi, sannan da bashi abinci da mai taimako har ya tayo. Kaga yanzu wato uhuwar dini wato almisali taka bako, in an kwantar da hankali mu musulmai sai mu koma mu zargi kanmu, domin wannan iyaka uhuwa mun waƙi da ita mun batta inda ɗan take wato iyaka sai wajen iyaka yan ɗariƙa Tijaniya. Yau in wato iyaka baƙo zo wato aka ce kai ina ne, yace aka ko sai inda masu la ilaha illallah wanda aka ce aji da ya za ka ce daga ina kake, wato aka tashi huɗu wata ƙasa can, in ya ce daga Amerika yake, aka sai wato aka sai ran zanzana da karɓo kayan ne duk inda ya ce yake ya kame. To wannan uhuwa ita ya ce ke tsare. To a dage ita ma gar a bari aka koma kamar yadda musulmai sun koma. Wanda yake da musulmi ya zo, irin misali ya zo ya ce aka shi musulmi ne, ya sallama maka musulmi ne, ya ce don Allah da ƙasa wuri kaza nake, ban san kowa ba garin nan, ni ba ko nake. Sai ka ce to je ka gidan mai unguwa, kai fa musulmi ne. Wato sannan wato aka zannu bil mu'minina khaira, aka ce ba ruwan ka to ka tsaukar da shi, in ka tsaukar da shi tsakaninka da Allah, ko ya zo da zai shiri Allah na tsare ka. To ka saukar da shi abin nan. To a dibi waccan huwa ne ya kawo an warware ta, shine Allah ya ce wato wabnus sabil. To almusafiru matayi, da menene za a taimaki matayi ne? Ya ce mini sadaka. Matahin nan ka ɗauko sadaka ka bashi, shine haƙƙinsa. Bayan haka war i'ana, ka taimake shi da duk irin abin da za ka taimake shi, ko ka ɗauko muhalli ka bashi, ko ka ɗauko wani abin ka bashi. Wanda ya fa ka saukar da shi wato baƙunci, ka kawo garar baƙi ka bashi. To zalika wancan kiyaye haƙƙi wato ya kai haƙƙin guda biyu, da haƙƙi na diniya da haƙƙi wato ya kai nasaba, sannan da haƙƙi wato na baƙo. Shi ko baƙon nan wato ya kai misali wanda aka faɗi, khairun shine mafifici lillazina yuriduna wajha Allah, amma ga waɗannan da suke rihin an je lahira a saka musu bi jami'a amalahum, da dukkan ayyukansu. Dama ko da kai haka iyaka kana nihin iyaka Allah baka lada. Shi ne kaji nan mai shirya ce sawabu ga wannan da suke nihin iyaka sakamako Allah. Ulaika wato al-mawsufuna bi hadhihi sifa, wancanan kan abin siffanta da wannan siffa wanda suke kiyaye haƙƙin wato ya kame zumuntaka, suna zumuntaka ta addini ne ko zumuntaka ta nasaba ce, suna haƙƙi wato ya ka haƙƙin baƙo, suna kiyaye haƙƙin miskini. Mu al-muflihun su ne waɗanda ga zan masu rabbanta, alfa'izi na bijami'il madarubi, waɗanda suka zama masu rabbanta bijami'il madarubi ga dukkan wato ya kame madurubahum, abin wato ya kame ɗansu addunawiyya wa ukrawiyya, abin bidan nasu wato ya kana duniyar su kuma iyaka da lahirar su.
وما آتيتم من ربا لتربوا في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
To Allah tabaraka wa ta'ala yana kira mu yana faɗa mana yace ku sani irin ayyukanku. Wa ma ataytum min riba, duk abin da kuka ba da shi na kaiwa, bi an tudi shay'an, kai kyauta da abu ka ba da abu hibatan kan kyauta ka ɗauko shi ka ba da. An sa abin da ake cewa hibatu ya kai kyauta, hibatu lugga hibatu in ka ba da ita yana hannanta ka aje. Wanda yake baka ba da wannan abin sai wanda kake so, ko wanda kake so ya so ka shi kake ba da wannan abin. Au hadiyatan, ko ka ɗauko hadiya iyaka ka ba wani bawa na Allah. Shi ko hadiya wanda abin da ake ce ma hadiya, duk wanda ake ba hadiya martaba gare ta, makami ke gare shi, mahalli ke gare shi, ba wa kowa ba ne zaka ɗauko ka ce ka ba shi hadiya. Sai wanda ya zama to ya kan misali wanda ke wasalar da mutum ya ka zuwa ga halara.
To abin da yasa bai zan sadaqatu ba, bai zan wato iyaka hadiya ba, don inda sadaqatu ne to zunubanka ne, wannan dauɗa zunubanka ne. In ya zan hibbatu ne kuma abu ne wanda ka ba da kuma yana halatta ka shi. Ita ko hadiya kayan shi ne ka ɗauka ka maida mai. Ka zo ka ishi kayan mutum ka ɗauka iyaka ka bashi, to shine iyaka au hadiyatan. Amma wato litadaba akasar min, dun ka biɗi wato mahi yawa daga gare shi. To fa yusamma bir riba, irin wannan abu ga lugga an ambace shi ana cewa riba. To shi ake ce ma ribar halal, wato iyaka riba halal. Wato in aka zo aka ce mi an riba halal, to shine wannan, shine kyautar kaiwa. Wa ajazaha qaumun, waɗansu malamai sun halatta ta. Wa karaha qaumun, waɗansu malamai ko sun karhanta ta. Wai kun ba da liturbu, dun a daɗa maku min amwalin nasi, dun ku daɗo daga dukiyoyin mutane. Almu'dina, wato iyaka wato masu badawa dun su samu ƙari lil mu'da ga abin ba kyautar. To ku sani fala yarbu, bai ƙaruwa. Fala yazku, bai ƙaruwa, zaka yazku inda Allah, gun Allah. Ma'ana la sawaba fihi, babu lada a cikin shi lil mu'dina, domin la to lam takun li wajhillah. Don bata zo ba iyaka don me? Don Allah. To ma'ana kaiwa dai abin da ake nufi, kun ga bi duk hukunce hukuncen nan. Yanzu ga karatu nan zube cikin ayoyi, kana son iyaka ka hita da su, amma sai dai ka ɗan shafa, a ɗan shafa a bisa mazhaba. Wannan kaiwar, kai ne za ka sawo wani abu, wato iyaka misali daga ƙauye, ko ka tashi ka je nan Raraka, daga nan cikin gari ka tashi ka je ka sai buhun gishiri, daga zuwan ka ka je ƙauye sai ka kama roba tiya tiya tiya, iyaka zo a kama kawo ma dami dami. To wannan iyaka shine aka kawo da duk wata dai tsaraba wanda ake kawo, ko ka sawo kaji da menene da sai ka kawo mutumin binni. In kawo mutumin binni can zuwa gaba ya kai abin da sai zo ce, wane ya kai yara kaza kaza kaza, to la ɗana zan mu aure. Ya haɗa maka lehe, bayan haɗa maka lehe ya ce iyaka to me ke isa? Ya huɗu iyaka jimlar kuɗin, ka ce iyaka to mu da yake ƙauye na 300,000 sun ishe mu. Ya ɗauko iyaka sai ya ɗauko 100,000 ya baka, 500,000 ya baka. Duk wannan ka ba da wannan abin, duk waɗannan abin su gamu. To gun Allah kai kun baka da lada ko ani iyaka baka ne saboda baka saboda Allah ba. To aman wato hiya ribal haram wa ajazaha qaumun, wasu mutane sun halatta su suka ce amma ba dole ba ne. Ya samu wato iyaka da ka bashi ɗan gishiri ya hana ma dami, sai ka ce za ka wuce shi kenan sai ya ɗauko kullun gishirin ka ya baka. To ai ya kama ci da kai. Ya samu kuma da ka ɗauko tsamiyarka da komai da komai ya ka bashi wahala na cimma da kaji da tsamiya. Sai da ka zo ka ce za ka koma ƙauye ka ce to iyaka kana ban kwana ɗauko ‘yan kajinka da tsamiyarka ya baka. Ciniki ne bai sayi ba. To wannan irin haka iyaka bayin Allah su ba su yin haka, ba su yin haka. Wa ma ataitum, duk irin abin da kuka ba da min zakatin na alheri, wato na sadaka. Shi na sa shi kaga ya hito da lafazin ya ce sadakatu. Kar ka zo ka ce ta zakka. Duk wannan ayat ta sauka ne iyaka Annabi sadda yana, wato iyaka yana zaune Makka. Ita ko ayar zakka ba ta sauka ba sai bayan da Annabi ya je Madina da shekara 2. To min zakatin, to ya ce mata min zakatin, dalilin me yasa ya faɗe ta min zakatin? Ai ya kamata ya ce wa ma ataitum min sadaqatin. To la'annaha mutahharatun wato lil abdani. Don ita wato ta zama mai tsarkakewa ce lil abdani, wato ga jikunkuna. Shine ya ce min zakatin. Wa mutahharatun wato lil amwali. Kun wannan iyaka abin da yasa ya kawo ta haka, iyaka mai tsarkakewa ce ga dukkan dukiyoyi. In dai kana alheri a cikin dukiyarka, alherin nan da kake, alherin nan na tsarkake dukiyarka. Kuma bayan haka yana tsarkake wato iyaka mai jikinka. Dun dauɗar ka ce wato iyaka ta zunubanka ake mulmulewa iyaka ake ba. Shi yasa kaji ana cewa ba a ba arifai ita. Sai irin yanzu da ba a san girman su ba, da gwamnati wato ma bata ko san su ba saboda jahilci. Wato iyaka da za a yanka ma duk arifi albashin da wato duk wata bai iya ci shi. To ba su san su ba saboda jahilci. Amma kuma ranar lahira Allah zai kama su da haƙƙi. To wannan iyaka ana ba su zakka ya zo. Kuma wato wa mudahharatu lil akhlaqi. Don ita wato mai tsarkakewa ce iyaka ga dukkan akhlaqu azzamima, sai ta tsarkake su, ta tsarkake su, ta mayar da su wato iyaka alhamida. Wato akhlaqu wanda suka zan alhamida.
Shi ne sa Allah ya ambace ta min zakatin, bai ambace ta min sadaqatin ba. Dun a sano wato ya kawo aikin da take da ya ce min sadaqatin, ba a gano wancan mi. Amma ga wannan ya kawo misali, ana iya gane me isti'ara ce kawai. Daga nan sai ka hitar da irin abubuwan da aka ɓaɓɓalle, aka ɓaɓɓalle, aka wadda kawai, sai ka hito da hukuncin. Kuma wannan iyaka daga cikin hukuncin ilimin zahiri yake, ba cikin me. Wai ku turiduna wajha Allah, kuna nihin wato zatin Allah. Kakka ce wato ya ka jiha Allah ko huska Allah, sai ya zan kai shirka. Domin da Allah yana da jiha, to Allah wato ya ka almisali ka mai ɓangare. No wato ya ka almisali ya ka Allah mudulki ne ba. To ka ga kamar ka koma ya ka kai gabar da shi, kai kuma wani abu ne. To shine zatin Allah kuke ne, ba kai komi ba din sai dai zatin Allah. Ko kuna nihin ku sami yadda Allah da wannan abu. To ulaika almazkur, wancananka abin ambato, humu su dai almur'ifun, su ne abin nunnunka masu sawaban wato ya ka sakamakon su, bima araduhu, ga irin abin da suka nuhe shi, in wato ka nuhi wato a baka ladan na ɗaya kenan, ko ka yi shi don ikilasi, shine iyaka duk zatin Allah ka ga wannan abu, ko yadda Allah ka ne da samu abun duk wannan. To yana hallanta kai ta alheri, amma duk alherin da kake ba don komai ba don bai ɗaka gane Allah da wannan abin, duk yana hallanta. To shine ce sawabun bima aradu, da irin abin da suka nuhiya. Wato ya ka can ne Allah ya ka zai ɗauki wato mun hukka.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah yana ta jan kunne saboda iyaka ta shirka iyaka jidali ne. Kahin ka kai muƙamin da za a ce iyaka ka ta shirka, bayan ka ta shirka kuma sai ka koma kana ta yin shi bayan ka ci shi. To Allah yana cewa, Allahu Allah, allazi shine wannan khalaqakum, wanda ya zama wato ya halice ku, min al-adam, wato iyaka daga Adamu ya san ya halice ku iyaka wanda babu ku. Wahdahu summa razaqakum, sannan kuma Allah shi ke ciyar da ku fi hali hayatukum ad-dunyawiyya. Kullum shi ke ɗauke da nauyinka da ciyarwarka da komi, da ɗan wato sabulun da kake yin wanki, da duk wato iyaka ɗan ƙaryanka da kake samu, da duk komi, to ne ka Allah iyaka shi ke yin ta. Summa yumitukum inda inqida'i ajalikum, sannan kuma shi Allah shi ne da yake kashe ku gun wato iyaka ƙarewa ajalukum, wato la gairihi. Bayan wannan summa yuhyikum, sannan Allah shi ke raya ku bil imani wal itiqani wal ma'rifa. Ma'ana summa yuhyikum, shi Allah shi ne ke raya ku, zai raya ku indal ba'as, gun tashin wato iyaka duniya iyaka shi ke mi. Har ma wacce iyaka almisali iyaka shi ke raya ku iyaka gaba ɗin bil iman. Ya sa ka wato iyaka ya sa ma imani, kai imani ka bin nan. Bayan haka nan wal iqani kuma ka koma ka yi iyaka iqani fi mahallil yaqin. Wal ma'arifa kuma da iyaka mi da sanin shi iyaka shi ke mi. Abin da Allah yake iyaka ne. Ku masu da'irar ikhlasi he, kan ku sake iyaka ku yi wani abu ba don saboda Allah ba. Duk wani ƴar shirka ta ku iyaka da kuke ganin wannan, wato iyaka misali kuna cewa wane ya kaza, wane kaza, ya kaza, kamar magafurun ne lakum akan wato muƙamin ku. Dukkan wanda ya zan almisali mai da'ira ta fana'i iyaka shi ko kai ya suke da'ira nan da yake ɗauki ya hita koda ta ƙin zarra, ya zo ya ce ba kaza ba yayi kaza. Duk wannan iyaka Allah bai gafarta shirka wallahi. Amma duk taɓargazarka iyaka yana gafarta ta, amma bai gafarta shirka. Shi ne sa kaji ya ce so me? Hal, shin wai yanzu iyaka duk da'irorin nan Min shuraka'ikum, daga iyaka abokan tarayya naku wanda kuke cewa wane ya kaza, wane ya kaza, wane ya kaza, ko kaza ne, ko ga inda ya kamata ka mace, sai ka koma iyaka kana mace wani wuri. Shin saboda Allah, man yaf'alu min zalikum, waye yake aikata muku da gwancin min shay'in da gona min al-ashya? Sai kun faɗi abin da yake muku haka. To ku dawo ku bi hanya daidai. In har kuna son iyaka, wato mai inda Allah, duk abin da ke wato iyaka gun Allah. Subhanahu, wato tsarki ya tabbatar mashi, wa ta'ala, wato ya ɗaukaka. Amma yushriku bi, wato gaban abin da suke tayiraitawa ta shi, ko alama iyaka ba shi ba ne, ƙarya ce suke. To mutum ho ya tattake iyaka alwasani ya samu wato iyaka na Allah, ya wanke zuciyar shi, ya wassala shi iyaka ga Allah, dun gada ya zo ya hasarar gwal, domin rayuwarka ba iyaka alwasani, rayuwarka ta yi aljanna gare ka, domin rayuwarka iyaka da ita za ka bi komai har Allah ka bi rayuwarka da ita ka sami ta. To ka zo za ka tozatar da za ka mai, wato za ka tozatar da ita ga aikin manza.
صدق الله العظيم.